Yin ta da harshen Larabci. Kowace duniya kake, ba a yadda ka kira sallah da yarenku ba, ba a yadda ba. Kaman kawai yanzu ka ɗauki ka san fassarar kiran sallah ka ce a fassara maka, kawai ka ɗauki lasfika kai ta kwaɗa kiran sallah da Hausa ko da Turanci in Turanci ne, ko da Inyamuranci ko da wannan. A'a, da harshen Larabci aka ce a kira ta. Da wannan ne za mu fahimci cewa tabbas yana da kyawu ashe a koye ta, ba wai a ji ta ba ne. Tunda Larabci abu ne mai sauƙi, tunda ba yarenka ba ne, a yi kuskure ka je ka koye shi akan kuskure, kai kuma ta yin shi akan kuskure. Saboda haka yana da kyawu dole ne a yi ta da harshe na Larabci. Shi yasa kuma wannan abun shine za ka ga ake aikatawa, sharaɗi ne. Duk inda mutum ake, duk inda musulmai suke, su yi ta da ina? Da Larabci. Malamai suka ce sharaɗi na huɗu shine duk yanda za a yi, a yi ƙoƙari, iyakan ƙoƙari, kada ya zamo ya kuɓuta daga dukkan wani kuskure na Larabci. Kar a zo inda ya kamata a sa fataha, ka zo ka mai sa domma a ciki, ko kuma inda ya kamata a sa kisra ne ka tashi ka sa mai domma. Wanda yawanci in ana saurare za ka ga da yawa ana samun irin wannan kurakuran. Mutum ya zo yana cewa hayya ala salatu, shi ma kuskure ne. Irin wannan kuskuren a zamo babu shi. Sannan kuma kada ya zamo an sanya ja ko karkadawa ko wani motsin da zai sa ma'anar shi ta gaza samun ma'ana. Da yawa wani za ka ga ya zo inda ya kamata a yi maddan da bai wuce a ja ta biyu ba a ƙa'ida na Larabci, sai mutum ya ja ta 10. A ƙarke kama ji me ake faɗi ba ma ka san abin da ake faɗi ba, ai ta wani ƙaƙale-ƙaƙale a ciki. Wannan ya saba ma ƙa'ida. Da yawa wani lokacin wasu za ka ga saboda ji kawai wani ya ji wani Balarabe yana ta kwara abin da ya ga dama, shi ma sai ce sai ya zo da shi shi nan a yi, ko kuma ya ce sai ya zo da shi a cikin garinsu, shi ma ya zo da sabon abu. Babban manufa shine a yi yanda aka koyar a addini, yanda kowa ya ji ya san ma'anar shi za ta bayyana. Kar a yi abin da zai sa ya fita daga tsarin ma'anar shi na Larabci. Sannan abu na biyar ko shine jero kalmomin kiran sallan a yanda suke. Ba zai yiwu ka ɗauko can ka ɗauko can ba ka ce ai dai duk kiran sallah ne ka yi. Ka ce hayya alas, a maimakon ka fara da hayya alas sala, hayya alal fala, sai ka koma ka faro daga ce hayya alal fala, hayya alal sala, ka hautsina. A ce ya kai ka ce a ba dai ana so ba ne dai, ai duk ka faɗi ba abin da baka faɗi ba. To kar a samu irin wannan. Sannan a na shida shine ana so idan ka fara kiran sallan to ya zamo ka yi shi har ƙarke. Abinda ake nufi in ka fara ba za ka ce to kawai ka ajiye loudspeaker ka ce bari ka je ka ɗauko wani abu sannan ka dawo sai a ji ka ɗora. Kenan ka yanke. A'a, in ka fara ka kai ga wannan kana yi a jere a jere har ka gama. Ina fata an gane wannan. Shine abin da suke cewa muwalat. Wannan na biye da wannan, wannan na biye wannan, haka haɗa ka kammala shi yanda ya dace. Yawwa, kada wani abu ya shiga, wani aiki ya shiga tsakani. Ka ce ka ajiye bari kai kaza, ko ka zauna ka ce wani wai yaya kaza da kaza ne. To wani jira ni in gama, ka ci gaba. In aka yi haka an samu matsala, duk da yake ba mu cika ganin ana haka ba. Na? Da wannan ne za ka gane kuskure ne kenan. Wani kila dai aka kawo wuta wani sai ya dakata. Yana cikin kiran sallah sai ya ji an kawo wuta, sai ya ce bari ya je ya tada ya kunna loudspeaker ya zo ya dora. Kaga wani aiki ya shiga ciki, ba a son ya zamo wani aiki ya shiga. In ka fara sai ka gama. Sai maganan kiran sallah, yana daga cikin sharaɗin sallah shine ya zamo aƙalla ba waɗanda ke wurin ba kawai za su ji. Ina fata an fahimta. Ajiyar da waɗanda ke nesa. Akwai wanda in ya zo zai kira sallah bakin mu da ke masallacin nan mu kaɗai za mu ji, na can gurin ba zai ji ba. To kaga ai ba a yi kira sallah ba. Domin ana nihin duk waɗanda ke nesa da ke kwanan a ce sun ji.
Dalilin da yasa in ba a manta ba, ladubba da kuma yanda ake son siffan mai kiran sallah, aka kawo cewa ana son a samu sayyitan, zai zamo yana da muryar da zai isa zuwa ga mutane su ji har ya sa su taho su zo su yi sallah. Ina fata an fahimci wannan. To bayan mun fahimci wannan, kai tsaye a gurguje sai mu je ga abu na uku. Abu na uku shine siffofin, ko in ce yanda ake kaifiya na kiran sallah ɗin. Malamai sun yi bayani cewa akwai manya-manyan lafuzzan da ake amfani da su, ko in ce kaifiyan yanda ake kiran sallah. Suka ce akwai guda uku. Na ɗaya, ta ƙunshi jumloli guda 15. Jumlolin in ka haɗa gaba ɗaya kiran sallan tana da jumloli guda 15. Na biyu, tana da jumloli guda 19. Jumloli 19. An gane ko? Sai na uku, tana da jumloli 17. To wannan su ne suka ce duk saura waɗanda za ka ji an kaza saɓani ne, za ka gani malamai da yawa ko a ruwaya ne ake samun wani idan ya zo ka ga ya rage ko ya kawo a haka. Za ka ga wasu malaman sun ce da wasu kala-kala, amma waɗannan guda uku su ne suka fi shahara. Za mu fara da wadda take da 15. Ita ce wanda yawanci za ka ga ladananmu suna yi, musamman ladanai na masallatanmu na Izala. Ita ce za ka yi kabbarori guda huɗu. Ina fata an gane. Wayannan kabbarori guda huɗu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ina fata an gane ai. Guda huɗu, in ka haɗa su guda huɗu, sannan sai sauran lafuzza ɗin sai a yi su biyu biyu biyu. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, sai Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga 16, ai 16 kenan, ai sha nawa? 14 kenan. To sai kuma mene? Sai la ilaha illallah, shine ta in ka hada za su baka nawa? 15. Ma'ana zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar, mun samu nawa? Biyu. Allahu akbar, Allahu akbar, an samu nawa? An samu guda huɗu. Ashhadu an la ilaha illallah, biyar. Ashhadu an la ilaha illallah, an samu shida. Eh? Sai ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, na takwas ko? Sai hayya ala salah, hayya ala salah, sai hayya ala falah, hayya ala falah. Sha nawa? 14 ko? 12 kenan ko? Na 12. Sai Allahu akbar, Allahu akbar, an samu sha. Sai la ilaha illallah, an samu 15. To wannan shine ita ce kala ta farko. Za ku ga mafi yawa masallatanmu na Ahlus sunna za ku ga irin wannan ake yi. To ya tabbata a hadisin Abdullahi bin Zaid bin Rabbi cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an isa garin Madina, ya tare a garin Madina, sai ya zamo mutane sun fara yawa. Sai ya zamo suka zauna sahabbai suna tunanin cewa yaya za su yi su iya sanar da junansu lokacin sallah yayi. Da aka zo Aka tattauna, aka yi mitin. Wannan ya kawo shawara, aka kawo shawara, aka kawo cewa kowa riƙa buga ƙararrawa, kyalan kyalan kyalan, kowa ya ji sai ya taho. To ai wannan yayi kama da Kiristoci a coci. Saboda haka Annabi sai ya nuna kyaman wannan. Aka kawo shawaran ko a yi amfani da irin abin nan da suke hurawa, busa ko makamancin wannan, wanda za ka ga su kuma Yahudawa suna amfani da shi. Annabi ya ce shi ma Yahudawa ne, bai ji daɗi ba dai. A ƙarke wasu suka dai aka gama shawara dai ba a samu matsaya ba. To sai Abdullahi bin Zaid bin Abdurrabbi ya je ya kwanta cikin mafarki, kawai sai ya ga wani ya bayyana mashi, sai ya gan shi da ƙararrawa. Sai ya ce, "A kana sai da ƙararrawa ne?" Sai ce, "Me za ka yi da ita?" Ya ce, "Muna so ne mu riƙa kiran sallah da ita." Sai ce, Bana gaya maka abin da ya fi wannan alheri ba? Bana gaya maka abin da ya fi wannan alheri ba?" Sai ya ce, "Gaya mana." Sai ya ce, "To bari ka ji ga yanda za ka ce in za ku yi sallah." Sai ya karanto mai yanda ka ga haka ɗin nan, sai ya mashi ita a mafarki. Ya ce haka za ku yi. Ya ce idan kuma kun tashi za a yi iƙama, sai ya gaya mai yanda zai yi iƙama. Yana gaya mai haka ya farka, garin Allah na wayewa yana tashi sai ya ruga wajen Annabi. Yana zuwa ya gaya ma Annabi, ya ce, "Ya manzan Allah, ga mafarkin da na yi an nuna man, ya kake gani?" Annabi ya ce, "Ina gani wannan mafarkin naka gaskiya ne." Sai ya ce, "To ka gaya ma Bilal, saboda yana da kyakkyawan tsawon murya, ka koya mashi, nuna mashi, gaya mashi yadda za a yi." Akwai ruwayan da ta zo cewa wannan mafarkin irin wannan abin da ya gani, Sayyidina Umar ma ya yi mafarki sai ya ga wannan shi ma. Saboda haka lokacin da Umar ya taho masallaci sai ya ji ana tsaga kiran sallah. Yana zuwa ya ce, "Ya manzan Allah, wannan abin ni ma Allah ya nuna min wannan abin kuwa." To kaga nan da aka yi mafarkin sai aka je Annabi sai ya tabbatar da shi, sai ya zamo shari'a ce ta musulunci, Allah ya bayyanar da ita ta hanyar wannan mafarkin. Kada wani ya ce kuma zai kawo nashi shari'ar shi ma ya ce ya gani a mafarki. A'a, tunda baka da manzan Allah da zaka je wajen shi ya tabbatar maka gaskiya ce, dan shi wannan Annabi ya ce gaskiya ne. Ina fata an gane wannan. Saboda haka asalinta kenan ita wannan. To Annabi ya koyar da ita. Ta biyu ita ce wanda muka ce tana ɗauke da abin nan 19. Ita kuma 19n nan za ta zamo ne kamar yadda muka ambata, sai dai ita a nan gurin akwai tarji'i da suke cewa mutum zai yi. Shi ne maganan in aka zo kalmar shahada da mutum zai yi duka, to mutum zai maimaita ta so biyu, ɗaya da ƙaramin sauti, ɗaya da sauti maɗaukaki. To in ka haɗa za ka gani wa'innan kalmar shahada ɗin, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ka haɗa da wannan guda na? A'a, in ka haɗa da 15 ɗin can, ka ƙara guda nawa kenan? Ka ƙara huɗu, sun zamo nawa? 19. Kenan ka ga yanda za ka yi shi idan ka zo kiran sallan, za ka ce ne Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka sake Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah a ƙasa, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. To sai ka ƙara dawowa sai ka sake kuma ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ka ci gaba, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kaga 19 sun cika. Ina fata an fahimci wannan. Wannan kuma za ka ga yawanci wasu 'yan ɗariƙa ke yin ta. To me yasa aka raba? Kuma kuna yi ne, su ma suna yi ne. Abin da ya kamata duk ladananmu duk su riƙa yi, domin nan gaba idan aka zo aka yi wannan a cikin masallatanmu, sai ka ji yara suna cewa wane ya riƙa yin irin kiran sallah irin na 'yan ɗariƙa. Kuma ka ga shari'a ta yarda da shi. Saboda haka kowanne ana a riƙa yi. In aka samu irin wannan abun cewa ana yin kaza, ana yin kaza, ana yin kaza, in aka samu abin da ya kamata Ahlus sunna sai ya yi duka, ya tanawu'i, tafi daɗi. Wata ran kai wannan, wata ran kai wannan, su kuma fahimtarwa ne, ilimi ne yake ƙara yaɗuwa ga su mabiya, za su amfana da wannan. In sun je sun ji, ba za su ce wani abu ne daban. Allah ya sa mu dace. Sai na uku shine wacce take da 17. Mai 17 ɗin nan ita kuma za ta zamo kamar wannan ne da muka ambata, sai dai a daidai nan gurin, a daidai nan za a yi kabbara kawai biyu ne, wadda ita ce ainihin ma suka fi yi su. ‘Yan ɗariƙa za ka ga suna yin wannan. Shi ne kawai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In ka gada ma ka haɗa kamar yadda wasu malaman suka ce, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ci gaba da ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha. Ko kuma kai tasu, ko za su ce Allahu akbar, sai a yi shiru, sai a sake Allahu akbar, ka kayi bi kawai. To sai ka bi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ka dawo ka daga ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Shikenan mutum ya gama kenan. A dunkule waɗannan su ne siga ɗin da suka fi shahara. Wasu da za ka ga sun ce siga kaza ne, za ka ga wasu ce ana iya raba a ce Allahu akbar, Allahu akbar. Wasu kuma duk shine za ka ga he ka ga wasu sun ce za a iya siga kaman guda bakwai ko kaza da kaza, amma waɗannan su ne manya-manyan sigogin da aka samu. Ita wannan siga mai tarji'i an same ta ne daga Abu Mahzura, wanda shi kuma asalin yanda abin yake shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun dawo yaƙi da shi da sahabbansa, kawai sai suka ji, sai aka samu wasu daga cikin mutanen Makka, yara matasa, sai suka zamo suna kwaikwayo da irin iya shegen nan sun ga sahabban Annabi, tunda su aka sani suna Allahu akbar, Allahu akbar na kiran sallah, sai suke kwaikwayon kiran sallan Annabi za su wuce. Sai Annabi yana ji sai ce kai, akwai wani yaro mai daɗin murya, ya ji muryan wani yaro mai daɗin murya, aje a zo da yaran can, aje a zo da su. Sai aka taso da su, sai Annabi ke cewa yi man inji, yi man, yi man, yi man, haka ya gane. Sai aka zo kan shi Abu Mahzura, sai ya ce yi mashi. Yana kiran sallah din sai ya gane cewa shine wanda yake da murya da kuma daɗin murya a wurin. Nan take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dafa ƙirjin shi ya ce Allah ka shiryar da wannan matashi. Sai ya ce na sa ka ka je masallacin Makka ka zamo kai ne ladanin wannan. To ana ba da labarin cewa ban sani ba har yanzu, amma malamai ana cewa mutanen gidan ne suke gadon abin har yanzu, kiran sallah din. Ban sani ba har yanzu, amma dai haka suke ta gadon abin. Kiran sallan su ne ke yi, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, haka gidan. Saboda asalin zurriyansa sai suka gaji kiran sallan suna ta yi, tunda Annabi ya naɗa shi a wannan lokaci. To a lokacin Annabi ya koya mashi kiran sallan, daga ciki ya koya mashi wannan da tarji'i ɗin nan.
Ina fata an gane ai. Ya tafi kuma shi Abu Mahzura shine ya ruwaito cewa Annabi ya ce mashi, wanda yake kaman faɗakarwa ne wanda ya kamata a ce na shigar da shi a nan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi lokacin da ya koya mai kiran sallah cewa in ka tashi ka sanya kiran sallanka na farko a sallan subahi, ka sanya as-salatu khairun minan nawm. A kiran sallanka na farko na subahi ka sanya as-salatu khairun minan nawm. Nassi ne ya ce a kiran sallan farko za a yi haka. Maganan da wasu ke ta cewa wai ai wata rana ne menene wai wanda kissoshi mara kan gado na dai malam, cewa wai Bilal ne ko menene, zaka ji dai abin da ya ba ta da tushe. Amma Annabi ne ya karantar da ita a haka cewa a sanya as-salatu khairun minan nawmi a kiran sallah na farko, kuma nan yafi dacewa, domin ita ce kiran sallan da ke faɗakar da mutane cewa mutane su shiri don su shirya lokaci bai yi ba. Shi ne yake haskaka cewa da yawan mutane bacci suke a lokacin, to ana faɗakar da su yanzu ga abin da ya fi. Amma lokacin da aka zo kuma an zo masallaci ana so a gaya mutane lokacin sallah yayi, shikenan hayya ala salah hayya ala falah, ayi mutane sallah, shikenan shine wanda yafi. A gurguje wannan kenan. Dangane da iqama, malamai suka ce ita iqama kala biyu ne siga din. Akwai wacce take da mene, take da kalmomi guda 11 kacal, wanda ita ce yawanci za ka ga muna yi. Sai na biyu kana iya yinta da kalmomi guda, a jumloli kai zan ce ba kalmomi ba, jumloli, ko da ke na ce kalmar ma yayi ko, jumloli su kuma guda 19. Mai jumla guda 11 ita ce idan ka zo za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, sai mene, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Nawa ne kenan? Sun kai 11 ko? To wannan yawanci ita muka saba, mai 11. To amma za ka iya yin ta kai 19, shine kowanne ka yi abin da ka yi nan gurin, ka yi su guda nawa nawa, biyu. Ma'ana ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka yi huɗu ta kabbara. In ka haɗa su guda nawa kenan? Huɗu. Sai ka ce sauran ka yi biyu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, kaga nawa kenan? Shida. Sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, nawa? Takwas. Takwas kenan. Sai ka ce hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah. Na'am, 14 kenan ko? Sai Allahu akbar, Allahu akbar. To ni kuma nawa? Sai la ilaha illallah. A'a, a 17 shikenan, wannan ne nake nufi. Ba 17 ba 19, 17 nace ko sha nawa? Na'am, a'a 17 zan ce ba 18 ba, ai ba 19 ba, 17 zan ce. To wannan sha to su ne duk yanda ka yi a ciki shine za ka ga mun saba da wancan ba ma wannan, saboda haka ladananmu sai su fara wannan, saboda 'ya'yanmu su tashi da sanin cewa akwai nau'o'i daban-daban karantarwa ne. Na'am, yau wato a fara. Abinda nake so in akwai wasu faɗakarwa, akwai wata faɗakarwa guda ɗaya a nan. Shin ya ya kamata wanda yana buƙatar mu limamai da ladanai Gaskiya mu samu tsari. Me ya kamata a ce an jira tsakanin kiran sallah da ta da iƙama? Yana ɗaya daga cikin inda za ka ga ana makaɗa kurakurai a ciki. Masallatan Ahlus sunna sai irin inda suka zamo Allah ya tseratar, amma za ka ga ana makaɗa kurakurai. Kurakuran da ake shi ne babban manufa na sallah, na a kira sallah. Wallahi shine duk wanda ba yi kusa ko wanda bai shirya bai shirya zo masallaci ya samu sallah. Shine amfanin kiran sallah fa kwata-kwata. Amma so da yawa za ka ga an zo ana kiran sallah, wani zai ɗauki buta kafin ya yi alwala ya taho masallaci, sai ya zo ya ce assalamu alaikum, sai ka ga sabon jam'i da za a yi ya fi farkon jam'i na farko. Gaskiya ya saba ma sunna, ya saba makarantar annabi. Kuma laihin inda zunubi yana kan ladan da liman ne. Eh mana, don su ne suke da amanan jagorancin mutane.
Irin wannan yakan faru. Shi ladan ne zai kiran sallah. Ya san lokacin kiran sallah ya yi tun ɗazun bai ya yi latti. Kuma sai ya ce sai ya kira.
To sai ya ce ba zai kira ba?
To idan ya kira ɗin nan, ya kafin ya kammala kira ɗin lokacin da ta sabu a tada ikama ya yi. To kuma sai a ce lokaci ya yi, ba za a jira ba.
Da Allah mu fahimci wani abu. Muna sa lokacin sallah ne a ce ƙarfe kaza don ya zamo mana shiryawa, ba wai dole ba ne sai mun bi shi. Da a saba ma annabi gara ka a sa lokacin. Da a kauce ma sunnan annabi gara ka a sa. Tsari shine in an kira sallah, kuma shaidan ne yake sa mana gaugawan nan. Ko da an makara, a ɗan jira mutane su zo a yi jam'in, gwargwadon girman jam'i da yawan mutanen da suka halarta, gwargwadon falala da ladan da za a samu. Jam'i na biyun nan da ake yi faƙila wa ƙala ne. Ko na bi mutum jam'i na biyu, ni na san kawai, ni na san da wuya in samu lada na jam'i. Na bi ne kawai don a samu haɗin kai. Amma jam'in da liman ratibi ya ja, wanda ya ja shine jam'i. Shi yasa a Sheikh Nasiruddin Albani yake faɗin wata magana mai muhimmanci. Yace da annabi yake cewa salatul jama'a afdalu min salatil fazzi bi 27 daraja, wanne daga cikin jam'in, na farko ko saura da aka yi? Na farko ne annabi yake nufi, dan annabi abin da ya sani kenan. Amma ka zo ka bayan liman ya tashi ka zo ka kirkiri wani, a gaskiya akwai matsala wallahi. Kila wa kala ne, ko a malikiya an ce menene? To ba a yi, kuma ba makaruhi ne, ba a so, saboda zai haifar da wasu matsaloli sosai wanda yanzu wasu na nan, wani da ya kalli wani ne liman sai ce ba zai bi shi ba, ka bari za mu yi namu. Sai ka ga an buɗe wata ƙofa mai wanda addinin musulunci bai yarda da su ba. Saboda haka gaskiya akwai matsala a ciki. Din Allah mu yi haƙuri, kar mu biye ma shedan ya riƙa ziga mu riƙa tunanin wai wannan bangon abin da muka rubuta a bango ya zamo shine zai juya mu, ba sunnan annabi ba. Me annabi in aka kira sallah, annabi idan ya ga mutane sun haɗu sosai yana gaggawa sai ya gaggauta sallah. In kuma ya ga mutane fa ba su, yakan jinkirta saboda su ɗin, saboda dan mutanen kowa ya samu ne. Amma wallahi wani lokacin akwai limaman mu za ka kamar suna jin haushin mutane. Wani ma da ya ji mutane na so za su samu, kawai sai maza maza ya tashi don gudun wai a rasa. Wani ma har ya kosa ya gama sallar saboda wai tunda sun bashi haushi ya zo wucewa ya gaggansu a zaune. Saboda haka bari ya ba su ya hukunta su. Aka raukalla.
In ka zo kana yin sallah misali bayan ba samu jami'in ba, ka zo kana yin sallah wani kuma ya zo bi ka shi ya yake?
To, ai haka bar shi mana, za ka yi ta faɗa da shi, ya za ka yi da shi. Allah ya sa mu dace. Na so da an haƙuri da wannan tambayoyin, in mutum na da shi ya riƙe sai an gama sai mu cika abubuwan a kai. Ko ya kai gani shugaba? To, shi kenan. A gurguje dai wannan kenan. Akwai magana na limanci. A gurguje yadda ake buƙatar limami ko in an tashi zaɓen limami a wajen sallah, yana da kyawu mai amfani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna cewa ga yanda ake zaɓen limami.
Yake cewa ya ummul qauma aktharuhum li kitabillah. Wanda zai ma mutane limanci shine wanda ya fi su sanin, ya fi su karatun littafin Allah. Anan malamai sun ta tattaunawa akan me ake nufi aqra'uhum, wanda ya fi su karanta littafin Allah. Wasu suka ce abin da ake nufi wanda ya fi riko da shi, ya fi kulawa da shi, ya fi aiki da shi, ya fi sanin shi, shi ake nufi. Wasu kuma suka ce a'a, wanda sai annabi ya ce in sun zamo a wajen sanin ƙur'aninsu ɗaya ne, to sai a samu wanda ya fi sanin sunna. In ya zamo sanin sunnansu ɗaya ne, to sai a dubi wanda ya fi ya riga yin hijira. Me ake nufi da wanda ya riga yin hijira? Wanda ya hijira daga garin da ba na musulunci ba ya dawo zuwa garin musulunci. A nan gurin muna da wasu na da fahimtar cewa hijira kala-kala ne. Dama hijira ta kasu kashi biyu ne, daga garin musulunci zuwa ina? Zuwa garin, ai, daga garin kafirci zuwa garin musulunci, ko kuma daga garin bid'a zuwa ina? Garin sunna. Saboda haka barin bid'a mutum ya zo sunna hijira ce. Haka ne ko ba haka ba? To sai a kalli wanne ne ya fi daɗewa a cikin sunna. In ya zamo karatun ƙur'anin su ɗaya ne, sanin sunnan su ɗaya ne, to wanne ne ya fara zamowa ahlus sunna, ya fara fahimtar sunna, saboda za a fi samun amfanuwa da shi. To sai a kalli wanda ya riga yin hijira. In ya zamo lokaci ɗaya suka hijira daga bid'a suka dawo sunna, ko suka bar musulunci suka shigo musulunci, to sai a lura da wanne ne ya fi shekaru. Daga nan ne shekaru ke aiki. Wannan shine tsari wajen zaɓen liman sabo. To amma sai ya zamo an zo an samu liman, ga liman yana tsaye, dama akwai shi. Mu ne yanzu kuma sai ya zamo cewa tunda akwai liman, sai aka zo aka samu wani yanzu ya zo ya fi liman karatu, ya fi liman kaza, ya fi liman kaza. Ba a cewa a cire wancan liman shi tun daga wannan ya zo a sa liman nawa za mu yi? Sai a yi haƙuri wannan limami ya ci gaba da jagorancin ba. Abinda muke so Allah ya da mu, tun da an riga an zaɓi wani, a ce a cire shi a kawo wani zai haifar da fitina a cikin masallaci. Me ya amfanin fitina? To amma wannan abin za ka ga da yawa wasu wuraren ana samun kuskure haka. Wani ma ya yi shekara tun kafin a san za a haifi wannan, ko wani tun uwarshi na ƙarama, misali wancan yake limanci, amma wani sai ya zo ya ce ai wannan yanzu bai iya fataha ba sosai, saboda haka ya kamata a canza shi ne, yanzu ya zamani ake yayi. Inna lillahi, malam ka ji wani abu, wai yanzu zamani ake mawa. Tunda zamani ake wa, wane ya kamata ya ajiye ladanci ko wane ya ajiye limanci, dole a samu dan zamani. Zamani ake mawa ko yardan Allah? Wannan kuskure ne tsakani da Allah. A'a, tunda shine liman, shine zai ci gaba da yin mutane limanci, mu jira a yi ta ƙoƙari, shikenan abin da zai iya yi zai. Ina fata an gane wannan. Amma sai ya zamo kaddara wannan liman ya kauce, ana so a zaɓi wani limamin. To kaga dama limamai kuma su daina tura maganan cewa su ce ai gado ko wani kaza. Wanda kasan bai cafa, in mutane sun ga ɗanka ya dace su ɗauke shi, in ba su ga ya dace ba su nemo wanda ya dace. Wannan shine ɗanka idan yana son a kula da shi sai ya ƙoƙari ya yi mene, ya yi abin da ya dace, ya ilmantu da ya za mutane da kansu za su ce na zo kai mana. In bai cancanta ba to shikenan ba a ta tashi, sai a nemi wanda ya dace. Saboda haka da Allah mu gyara, mu yi gyara akan wannan abu na ɗin. Sannan baya ga an fahimci cewa wanda ya fi dacewa, akwai ƙa'ida da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa kada wani ya saki ya yi ma wani limanci a inda yake da iko. Limanci kai ma wani limanci a wurin ikonsa. Misali, limamin wannan masallacin, kai saboda kai malamin shi ne ko kai wani abu nashi ne, da ka zo sai ka zo kawai ka ce kai shiga sahu, Kai ka wuce gaba kai mashi. Ai a nan gurin wurin ikon shi ne, masallacin shi ne da yake limanci. In ba shi ya baka izini ba, shi yasa Annabi ya ce sai dai da izininsa. In shi ya baka izini ya ce wuce ka yi a matsayinka na malamin shi ko shugaban shi ko wani, to wannan yayi. Amma kai ka je kai mai limanci saboda kai ne babba, baya, Annabi ya hana. Sannan idan akwai shugaba, shi ne ya cancanta a ce ya zamo limami gaba ɗaya. Duk inda ya je shugabanci ya kamata a ce duka nashi ne, da shugaba, shugabanci na siyasa da shugabanci na addini ya kamata a ce yana hannun sarki, shugaba ne yake yi. To amma da aka abubuwa suka lalace, abubuwa ya fara tafiya, sai ya zamo cewa an mene, sai suka raba wannan abun. Shi yasa kuma darajar su dole ta rabu. Ya kamata a ce kana shugabancin mutane, zaka jagorance su a addinance. To amma za a sha kunya ne in yanzu aka ce ai haka. Sai ɗaya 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 za a iya sha. Allah ya sa mu dace. A ƙarke, ko in ce a ƙarshe, akwai wasu abubuwa da ya kamata limamanmu su kula da su. Abubuwan da suka wajaba a kan limamanmu na masallatai. In na ce limamai na masallatai, ya haɗa da limaman juma'a da kuma limaman hamsu salawat. Duk wanda yake ɗaukan suna na liman da zai wuce gaba yema mutane sallah a bishi, to tsakani da Allah akwai wasu abubuwa guda shida zuwa biyar zuwa shida da Allah mu fahimci wannan don ya zamo nasiha a gare mu gaba ɗaya. Na farko, mu sani cewa limancin nan da muke yi aikin Allah ne, kuma matsayi ne mai girma wanda Allah da ya tashi siffanta muminai waɗanda suke ‘yan aljanna sai da ya gaya mana cewa allazina yaquluna rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waja'alna lil muttaqina imama. Daidai gabar da nake so shine daga cikin addu'an da suke yi bayan sun yi addu'an Allah ya ba su ‘ya'ya na wanda za su zamo masu farin ciki, suka ce kuma ka sanya mu mu zamo jagorori ga masu tsoron Allah. To babu wurin da ake nuna tsoron Allah kamar masallaci. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe ka ka zamo limamin masu sallah a masallaci ba ƙaramin zaɓe ba ne, daraja ce mai girma. Aiki ne babba da dukkan mumini yana fatan ya zamo ya samu wannan jagorancin. A'a, kai ba kana jagorancinsu na anguwa ba ne kaɗai, a'a, sallah wadda take ita ce mafi girman ibada, a matsayinka na limami kai ke jagorancinsu, kai ne shugabansu. To ashe babban aiki ne, ashe babban abin da ya wajaba a kanmu na farko shine ikilasi. Mu zamo muna yin wannan aiki don Allah ne, kar mu yi don mu riƙa ganin cewa wai a ce mana shine limami wane, shine kaza, shine kaza, ai su ne ki kaza. Don Allah mu kauda wannan a cikin zukatanmu. Ya zamo muna yi ne don Allah, don neman yardan Allah, kuma Allah ne kaɗai zai iya biyan mu. In muka sa wannan a zuciyarmu zai taimake mu, zai rage mana faɗa da sauran abokan aiki, zai rage mana faɗa da sauran mamunmu da suke bin mu. In baka sa wannan ba a cikin zuciyarka, abu ne mai sauƙi ka riƙa yin wasu abubuwa don wasu su ji haushi. Kamar yadda na ce ɗazu, ka ga limami saboda wasu sun zo sun ƙi shiga sallah da wuri ya ce za ku ci ubanku, da ya je kawai ya sa wuta ran da na aga masallan su rasa. Ai magana ya ce ai ba ku kuka ja ba, ba nan na ganku a zaune ba a gindin itaciya. Ai ya kamata da kun ji kiran sallah ku yi maza maza ku shirya ne, kar mu ɗauki wannan ba daɗi. Shedan ne ya sa masu haka. Abi yanda sunna ta karantar dan a samu yaddan Allah din. Abu na biyu, muna buƙatan duk liman da ladani da ma waye ma yake aikin masallaci, muna buƙatan mu zamo masu haƙuri da juriya. Wallahi duk mutumin da aka ce maka zai shugabanci kowane iri ne, 'yan Najeriya zai shugabanta, na rantse da Allah fama yake yi.
Malam, ka je ofisoshi na gwamnati a ce an ba wani amanar riƙe wannan, ka je ka ga yadda yake fama da mutanen. In ka taro ta nan, wancan ya bulke ta can annajar. Ballantana limancin masallaci wanda ba a ba kowa ko sisi, kana iya cewa ka ce ba za ka ce ka rage mai albashi ba. Kawai kowa kuma mu gashi 'yan Najeriya suna da wani tsari, kowa wai abin da yake so shi yake so, abin da yake yi haka yake so a yi, abin da ran shi yake so. To lokacin da aka ce ka zamo liman sai ka yi haƙuri tsakani da Allah, musamman kuma ma a cikin fa 'yan Najeriya, musamman ahalus sunna, musamman ahalus sunna na ɗaya ba su da haƙuri. Ku yi haƙuri ba na ina gaya mana ne a matsayin nasiha, ba mu da haƙuri. Ko kuma wanda zai shugabance su sai ya zama mai haƙuri. So nawa za a zo sallah liman, malam, Allah kaɗai ya san irin abubuwan da yake faruwa. Matsalan waccan mata da mijinta, rikici ya zo, wata sa'in za ta zo gida ga abin da take kuka, sai kai ta shi ga haka, ga za a yi kaza da kaza. Wani ka gama wannan abin ɗan abin da kana minti ɗaya ka ƙara baka fito sallah ba. Wannan wani irin limamai ne? Ya za a yi a ce yana mana irin wannan, yana wannan abin nan kawai gashi gashi gashi, a ce dan wani irin alƙawari ne Allah ya ce kada a saba ma alƙawari ne, wani shiga kai mana sallah kawai, sai ga yana ba da hannu wai a shiga ai masa sallah. Bai san meye ya tsare limami ba, bai san meye yake ƙoƙarin solbawa ba, bai san me, kawai sauri ne kawai an saba alƙawari, wani ma ya je ta zagi. To wallahi sai mun yi haƙuri, kada wannan ya ɗebe mu. Kai tana kaiwa duk dan wani abin da fa aka gani ma na abin nan sai a ce liman ne yayi, liman ne yasa aka yi. Akwai limamin da aka ce cewa fa wani ne fa ya ɗauki sadaka ne ya ɗauka ya zo ya ce ga na masallaci, ya ce liman kai kuma ga naka. Amma a ƙarke sai da aka je aka turke liman. Wai liman an ba masallaci sadaka, liman ya danne. Kuma yana bin shi sallah. To ire-iren wa'annan abubuwan ya ce a ƙarke fa mutumin nan haka ya zo ya ce aka je ya ce to shikenan, a'a ga wani ga yanda muka yi da wani. Maimakon ko ba komi dan ta ido a ce to shikenan, sai a zagaya a je a tambayi wancan ɗin in ƙarya ne, amma bashi a haka a je a ce liman yayi ƙarya ma ya fi sauƙi. A'a, sai da aka je aka kira mutumin aka zo dan ƙure, ya ce wane ba kai kai kaza kai kaza ba, ya ce eh aka yi haka aka yi, ni ne na baka na ce kaza da kaza haka na yi. Wai sannan kuma sai aka yi turus, liman ya faɗi gaskiya yanzu. Shine limamin ya ce to shikenan, ba wani abu ya ja mani ba, saboda ina maku limanci ne ya ja wannan iya shegen, da bana limancin ba za ku yi haka ba, daga yanzu ku nemi wani. Ya ajiye limancin. To muka ce za a koma haka, kowa zai ta ajiye limancin ne. To a yi haƙuri, duk wanda ya je ya zagi mutum ko ya ci mutuncin shi ko ya je abu kaza, mu yi haƙuri. Mu muna yi ne don Allah, a ci gaba da yi don Allah. Wannan nasiha ne a jure. Wallahi annabi ya ga irin wa'annan abubuwa. Babban abin da muke fama da shi, muke buƙatar haƙuri, mu gane cewa mutanenmu akwai jahilci. Wallahi akwai jahilci. Yanzu a cikin izala akwai jahilci sosai. A da duk ɗan izala yana karatu. A lokacin izalan na izalan, za ka gani hatta ‘yan izala a tashar moto suna da a masallacinsu da tasha suna karatu, suna da lokacin da za a je a yi darasi a saurara. Amma yanzu ku kalla, yanzu ba duka ke tsaya, ko an buɗe an za karatun ba a zama. Amma da duk ɗan izala yana zama karatu. Da haka yasa za ga waɗanda ba su yi ilimi ba da yawa suka yi ilimi, suka yi karatu. Kowa yana karatu, yana amfana. Amma yanzu gaskiya ku kalli matasan mu an daina. Kawai in kana so ka ga ƙoƙarinsu su zagi manya, ga kuma baƙin jahilci, an ƙi tsayawa a in an buɗe karatu don waɗanda ba su sanin ba, sai ka ga waɗanda dama ɗaliban ilimi su ne za ka gani a wurin. To da Allah ba za a samu matsala ba? Dole a samu irin waɗannan matsalolin. Duk abin da aka shugabanninmu na masallatai tun daga liman su nuna kwaɗaituwa wajen ilimi da ƙarin ilimi. Wani lokacin akan zo a ce za a karanta a cikin masallaci, Amma kila wani limamin sai ya ƙi zama. Wani masallacin za ka gani su limaman ma, ai wani masallatan ma za ka gani ga masallatan amma limaman ba su tsara wani tsari na karantarwa ba. To yana da kyawu a ce liman a masallaci mu yi ƙoƙari don sauke cikakkiyar sauke amanan nan, kar mu ɗauka sallah ce kaɗai. Mu kanmu yana da kyau mu yi ta ƙoƙarin ƙara ilimi da kuma ƙoƙarin ilmantar da wasu. Yayin da kake zuwa kake halartar wuraren ilimi, to kuma sai ka zo masallacinka kana ƙoƙarin yaɗa abin da ka samu, kana da shi kuma kana nemowa kana ƙarawa. Kullum kullum al'ummarka suna tsotsan ilimi daga wajenka, kai kuma kana ƙarawa. In ka taƙaita wajen neman ilimi, to fa alherin da ya kamata mabiyanka su samu ba za su samu ba. Domin in suka samu ne za ka ƙara faɗaɗa masu da wayewa, za ka gaɗa mabiyanka mamunka za ka ga suna da wayewa a addinance, kuma duk inda suka je ba za su je da duhun kai ba. Saboda haka yana da kyawu mu zama muna da ƙoƙari wajen abin da ya shafi ilimi da ilmantarwa, mu karanto mu karantar. Abu na huɗu wanda ya wajaba akan limamai a matsayinsu na shugabanni jagorori na addini a masallatansu shine maganan karantarwa, karantar da mamu. Me ake nike nufi da karantar da su da kuma faɗakar da su? Kar mu zauna mu ɗauki masallaci kawai wurin sallah ne kawai. A'a, masallaci makaranta ne, banda makaranta ne, masallaci wajen wayar da kai ne. A masallatanmu ya kamata a ce duk anguwanninmu da muke da shi, lokaci bayan lokaci muna sanya bayan ta'alim da za a sa na ɗan lokuta da ake yi gwargwadon yadda ake buƙata ana karantar da mutane, an sa littattafai kenan ana yi, sannan a zamo akwai nasihu da aka samu suna yi, liman zai ƙarfafa wannan abubuwa ɗin. Sannan lokaci bayan lokaci a riƙa gayyato mutane daga waje, masana wasu fannoni da ba mu da shi ko kuma ƙwararru akan wani abu, su zo suna wayan ma mutanenmu kai akan shi. Misali, an saba ana karantarwa, eh an san ana karantarwa, ana karantar da wani abu. To amma yanzu wannan zamani ɗin yanzu ga maganan shaye-shaye tana tunkaro mu. Iyaye na da buƙatar su gana irin halin da 'ya'yansu suke ciki da kuma yadda ake koya musu shaye-shaye da iyaye su sani da matakan da iyaye za su samu. Sai a ce wannan anguwan namu da za a yi, to mun sanya darasi, mun gayyato wani, ko a ce NDLS, wayannan ba NDLA ne ko NDLA, sai a ce an gayyato su su zo, zai zo ya ba mu magana akan halin da ake ciki na wannan. Sai ka ga mun waye nan gane da shaye-shaye da ake yi, ga kuma za su gaya mana ga irin abubuwan da yanzu ake shigar da shi ake koya ma yara shaye-shaye. Daga nan iyaye sun waye. Kaga wannan wani abu ne wanda kila karantar wanda muka saba mun sa qawaidi ahadari ba zai iya samu mana da wannan ba. Ko kuma haka kawai sai a shirya wani faɗakarwa na musamman a ce za a yi magana akan mahimmancin biyayya ga iyaye, sai wata ran a zo a yi, bayan an kwana biyu sai a zo a sa wannan. Limamai ya kamata su jagoranci wannan abu. Ina fata an fahimta. Sai abu na biyar, mu yi haƙuri mu ɗora mabiyanmu akan sunna. A matsayinka na liman, karka ce wai abin da mamu suke so su ne za ka yi masu. In ka ce za ka yi haka to duka he ku shiga wuta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in aka biya ma mamu sai a shiga wuta. Ko ba mu ga fahimci wannan ba? Aka rabu kalla. Tunda ka'ida in aka biya abin da san ran mamu yake, za a shiga wuta. Yanzu ku kalli ko da a ce sallar ashan ake yi, ku je ku gani yanda za a samu, aka samu fijo, wai liman ne fijo wanda zai kwashi mutane kawai ya kada da su kawai nan take minti kaza an gama ashan. To irin wannan limamin ake so. Sai ka ga an je ana ta tururuwa a ciki ana bin shi, ai aje a gama da wuri. Da Allah wannan limamin ina zai kai su? Me ya ja mashi wannan? Saboda kawai mamu su kawai dan ya samu mamu ne fasinja, ayi a gama suna yin yadda suke so. Ƙa'ida Ibnu Taymiyya yana cewa wajibi ne akan dukkanin limaman masallatai da limamai jagorori na siyasa da sauransu su jagoranci mutanensu zuwa ga abin da zai sa su samu yardan Allah.
Ba wai abin da suke so za a yi masu ba. Sai ya kawo aya yake cewa ai manzan Allah ma kanshi da a ce ya biye ma mutane ne abin da suke so, wallahi tallahi da mutane sun hallaka ne. Law yuti'ukum fi kathirin min al'amri la'anittum. Da a ce ya nemi ku biyayya ne a mafi yawan al'amura, da kun sha wahala. Haka fa Allah ya gaya ma sahabbai. Sahabbai ba duk da irin nagartarsu da abin nan ɗinsu, da a ce annabi na biye masu, to wallahi da sun fada cikin ramukan da ba za su iya fita ba. To ina ga mutanenmu na yanzu? Yanzu ne za a gane a'a, dole a yi haƙuri ne ga yanda annabi ya karanta, ai ma mutane bayani haka annabi yake yi, ga yanda annabi ya karantar, jama'a ku yi haƙuri mu bi annabi. Ba wai abin da wani yake so ba, ba ran shi yake so ba ya ce za a yi wannan. Da yawa in ka biya mutane abin da ransu yake so, yi kamar rasa yanda za ka yi. Limami zai zo ya jawo ƙul huwallahu a gama sallah, wani ya ce wannan wani irin limami ne, malam kafin ka gama alwala har an gama sallah. Kana cewa bari ka ja ta ta ɗan yi nisa, kana ɗan ja, wani ya zo ya ce kai wannan limami din Allah ka irin limami ne, kashe mutane zai yi, ya za ya ce kaza. Akwai wanda ya taɓa wai liman ya ɗan ja sallah ya ce Allah ya isa. To ka gani dole a toshe kunnuwa daga irin wannan abin, a yi ƙoƙari a kamanta sunna annabi, dan shi da yake ganin an takura mashi da su, kai kanka limami sai mu samu mu tsira gaba ɗaya, sai mu shiga aljanna a wannan lokaci sai ya gode. Saboda haka a ɗora mutane akan sunna ne, ba abin da ra'ayinsu ke so ba. Tsakani da Allah kar mu ce za mu biye Masar ra'ayinmu, kuma haƙƙin limami ne ya nuna masu sunna ɗin. A ƙarke jama'a, in na ce za ka ce za ka koyar da mutane, za ka ɗora su akan sunna, suka nuna ba sa so ka jagorance su akan sunna, ka ajiye musu limancin, nawa kake samu a cikin limancin? Kuma ba za ka samu ladan ba sai ka bi sunna annabi ne ai. Ko za ka samu ladan in baka bi sunna ba? To kuma an ce ana nema a ɗora ka akan shirme, kai kuma sai ka biye masu? Haka ake yi. An samu wani mutumi a zamanin manzan Allah yana limanci, sai ya zamo in ya gama limanci yana mene? Yana ƙarawa da ƙul huwallahu ahad. Sai mabiyan shi suka zo suka ce kai, mu mun gaji da wannan ƙul huwallahu ahad din da kake sawa, ko dai kai karanta ƙul huwallahu kadai, ko kuma ka ɗauki wata sura kaɗai, amma gwama wannan da kake yi mu ba ya ishe mu, mu gaskiya ba mu ga dalili ba za ka yi haka. Su kuma shine mai daraja a cikinsu, suna ganin in suka sa wani liman kowa suka sa bai musu ba. Sai ce ni haka nake yi, nake ganin kuma ya dace a yi. In kuna ganin cewa ba kwa so in maku limancin, ku sa wani, ni dai kam zan bari, in dai kun ce sai an yi haka ne. Sai suka ce a'a, sai suka ce ai yana da na gaba da shi, shine annabi. Sai suka ɗauki ƙarar shi suka kai ma annabi. Da aka je suka kai ma annabi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambaye shi, ya ce ku tambaye shi me yasa yake yin haka. Da aka tambaye shi sai ya ce saboda ita wannan sura siffan Allah mai rahama ne, ni ina son ta, shi yasa nake karanta ta kowane lokaci idan an yi. Sai annabi ya ce ku gaya mai cewa san da yake mata zai shigar da shi aljanna. Shikenan sai ya samu wannan. Abinda nake so a gane a nan gurin, ka jagoranci mutane akan abin da ilimi da sunna da ilimi da karantarwa ya nuna maka. Kar ka ajiye karantarwan addini da koyarwar musulunci ka biye masaran wasu a matsayinka na liman. Amma a nan gurin ba ina nufin cewa da na ce ba ne liman ya zama mai bala'in tsatsauran ra'ayi, ra'ayin shi kawai ne ya dame shi ba sunna ba. Ni ina magana akan sunna ne. Dan wani limamin idan ya zo kawai zai ce haka daga dama, ai ta fama da shi, ana faɗa da shi da rikici, wanda ba ma fatan haka da Allah. Amma magana a ɗora mutane akan sunna da karantarwar manzon Allah, mu yi haƙuri wajen ɗora mutane akan haka. Da wannan ne sai ya zamo duk lokacin da muka je muka yi karatu, muka halarci wajen karatu, muka gane akwai gyara a tsarin gudanarwarmu, a liman ka zo ka fara. Na rantse da Allah, babu wanda ya fi kowa tasiri wajen kawo gyara a masallatai kamar limamai. Wallahi duk inda suka yi karatu suka gano ilimi, suka zo suka ce jama'a mun gane kaza da ake yi kuskure ne, ga gyara, ya jagoranci mutane, za ka ga an yadda. To amma idan ya zamo wani ne ya zo ya ce mashi shi bai ƙoƙari ya gyara ba, to nan ne ake samun kifaɗi.
Sai shi sam haka suke yi, haka za su yi, ba za su canza ba. To a'a, limamai ne ya kamata a ce sun fara shigo da waɗannan gyare-gyare idan mun samu a cikin masallatanmu. Saboda haka amfanin da yawanci ana mahadarori, ana karantarwa, ana menene, irin wannan sai mu ƙoƙari mu shigar. Abu na shida, kafa majalisai na karantarwa, musamman yanzu karantarwa irin na zamani ba a buƙatar a ce sai an daɗe ana yi. Aikin liman ne, limamai su yi ƙoƙari a sa karatuttuka. Yanzu mutanenmu ba su cika jin wa'azi ba sosai. In an sa majalisi wasu ba su cika zama ba. To a samu kuma majalisi na 'yan ƙwaya-ƙwaya. Me majalisi na 'yan ƙwaya-ƙwaya? A sa littafi hadisi ɗaya za a karanta. Jama'a bayan magariba ko bayan isha'i da aka ga lokacin mutane sun fi taruwa, ana zuwa sai a ce jama'a hadisin mu na yau shine kaza da kaza da kaza, da minti 3 ko 2 in Allah da za ka ga mafi yawa sun karu da wannan, sai a tashi a yi addu'a a tashi. Gobe haka, ko kuma akai akai a sati so ɗaya ko so biyu. Ba a buƙatar sai an ci rabin awa ko kaza, ballantana mutum ya ce ai ya gaji ko yana sauri zai je wajen aiki ko makamancin wannan. Ba uzuri ba ne, amma in an yi haka zai ƙara wa faɗakar da mutane gyare-gyare da yawa sai a samu a cikinmu. Waɗannan idan limamanmu suka shirya, suka sa waɗannan a majalisanmu, muna fata Allah da za mu samu sauƙin samun fitan ƙafa da ake yi sosai a cikin rayuwa, da wani lokacin kaga har da rashin mutunci a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Haƙurin nan dai mu ci gaba da haƙuri. Don Allah limamai, in an yi haƙuri, musamman akwai wani abu da za mu riƙa gani, ka kwantar da hankalinka. Ko da a ce kana limanci ne, ka yi ta ƙoƙari ka zo ka samu sallah, ka zo kawai sai ka ga an sa wani, kakka ce za ka zo kana faɗa da wani abu, ka bar shi. Allah ya ga ƙoƙarinka, kakka damu, ba ci ba gazawa ba ne. Ina fata haka, ana samun haka, duk mai limanci ya san haka. Kafin ka gama alwala sun sa wani, sai dai ka ji an ce assalamu alaikum, an gam an ba haƙuri. To kai kuma da zaran ka mai da wani martani sai a ce ai faɗa kake yi in an shiga gashi, ba kuma wannan ba ne, ya kamata a yi haƙurin ne. To yanda muka samu kanmu ne, Allah ya sa mu dace. Da wannan ne shugaba bai gaya man lokaci ba, shi yasa ni ma ne ta magana ta. Da wannan ne nake ganin cewa ya kamata in dakata nan. ‘Yan kalmomin da na faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace kuma ya amfana mu da musu. Kurakurai da na yi, na sani cewa tunda ina tare da malamai na, in akwai wani abu da za a yi na riskarwa, insha Allahu imam zai gabatar mana da shi.
نعم، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, gaskiya lokacin sallar magariba ta yi, akwai ɗan zantuttuka, amma gaskiya zancen da ko bayanan da malam ya yi kusan ya kewaye kowane abu. Abu ɗaya ne nake so in ƙara tuna ma 'yan uwa, kamar yadda malam ya yi bayani game da abin da ya shafi wazana, ma'ana kiran sallah. Na farko, waɗannan kalmomi kalmomi ne masu mahimmanci, masu girma. Abu na ɗaya, suna bayyanar da ma'ana shi'arul Islam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana nuni da su a bisa musuluntan al'umma ko rashin musuluntansu. Duk al'umman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su ba sa kiran sallah, to manzon Allah yana iya yaƙansu akan haka. Kenan kiran sallah babban al'amari ne game da al'umman musulmi, wani shi'aru ne na Islam. Abu na biyu, shi kiran sallah yana bayyanar da kalmomin tauhidi. Abu na uku, yana ƙara tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, yana ƙara sanar da mu, ko in ce yana sanar da mu shigar lokutan sallah. Da haka kuma abu na gaba, yana sanar da mu cewa dukkan musulmi na ƙwarai ya yi ƙoƙari ya zo ya samu wannan jam'i wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallah cikin jam'i yana da darajoji guda 27, kamar yadda wata ruwayan ta zo da shi. Da haka tsayuwa da ladanci Yana da falala mai kyau, yana da falala mai yawa, kamar yadda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. An ce ranar tashin kiyama an kaga mutum da dogon wuya, to wannan bawan Allah mai kiran sallah ne. Wannan bawan Allah mai kiran sallah ne. Sannan dukkan inda sautin mai kiran sallah ya kai, to babu shakka mutum ne ko aljan sai ya masa shaida ranar tashin alkiyama. Da haka ‘yan uwa, wannan aiki ne mai mahimmanci. Hadisin Imam Bukhari ya ruwaito wannan hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutane sun san abin da ke yin ladanci da kuma sahun farko, idan har suka nema ba su samu ba, wallahi ko da sai an yi ƙuri'a ne, da sai an yi ƙuri'a. Kaga kenan idan mun san falalan da ke tattare da kiran sallah da kuma ka zo sahun gaba, sahun farko, to mutum zai iyakan yin shi ya ga ko dai ya samu ladanci ko kuma ya kasance duk kamar yadda Ibn Musayyib yake kasancewa, ya ce ba a taɓa kiran sallah ba shekara 40 face yana masallaci, kenan zai kasance a sahun gaba. Don haka ‘yan uwa, malam ya yi mana iyakan bayani wanda yake da waɗannan bayanai nashi za mu wadatu insha Allah. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon riƙe wannan bayanai, ya ba mu ikon aiki da shi. Kamar yadda muka sani, malam ya yi bayani game da al'umma, musamman abin da ya shafi mutanenmu na sunna. Ko jiya ne ko yau sai da na yi bayani a masallacinmu na Hayin Gada. Gaskiya matasa za ka ga an ɗan fara karatun islamiyya, an ɗan yi, to da an ce an yayi, to shi kenan sai ya gama mutum ko ana karatu ne shi ya fi ƙarfin ya zauna, tunda an yaye shi yanzu shi ma malami ne. Sannan kuma karatun daga nan ya aje. Sannan kuma wasu ma wanda yake ba wai an yaye su a islamiyyan ba, da an gama an aza kujera irin wannan, mai karatun ya fara ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ga kowa wancan ya tashi, wancan ya tashi, ma'ana zai ka ce su ne shaidanun. Gaskiya yana da kyau mu gyara wannan. Duk inda aka samu wanda zai tunatar da mu, ya ƙoƙarin karantar da mu, to yana da kyau mai haƙuri. In mun ji yana da wani gyara ne, to mu gyara mashi. In mun ji ma bai cancanta ne ya karantar ba, a nuna mai bai cancanta ya karantar ba, domin yana karantar da kuskure. Wannan shine abin da ya wajaba a gare mu yan uwa, don mu samu mu tsira, kamar yadda Hausawa suke cewa mu faɗi tashe, ko mu ake cewa mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shine manufa. Yanzu kamar yadda malam ya mana bayani nan, tsakani da Allah, in dai zukatanmu suna buɗe ko muna neman mu fahimci gaskiya, mu yi aiki da gaskiya, to yana da kyau mu yi riƙo da waɗannan bayanan. Sai dai abin da ɗan adam da ya kasance mai yawan mantuwa ne, in kuma ya manta ɗin, to abin da ya shiga mashi duhu ya yi tambayoyi. Saboda magariba za mu tsaya nan, ba mamaki an sallar magariba wanda ke da tambayoyi ya zo ya tambaya ko na minti 10 ne bayan magariba, sai malam ya mashi bayani. Assalamu alaikum.
Bayan magariba.
Allah za ɗan ban dama minti 2. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah ina son amfani da wannan dama, masallatin da aka ba su takardu wanda za su ɗauki data ko kuma yawan marayun da ke yankinsu, to da Allah ana buƙatar su dawo da waɗannan takardu su ba Malam Nura Bala da Allah daga yau zuwa gobe, saboda ana so a tattara a san yawan waɗannan marayu domin a san abin da za a sawo musu na kayayyaki kamar da aka saba kowace shekara. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum.